Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku hanyoyin da za ku yi amfani da su kamar yadda muka saba, hanyoyi masu sauƙi kuma masu inganci, masu aminci, wanda za ku yi amfani da su ku sarrafa wasu abubuwa ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda za a yi amfani da masu fama da matsalan ƙaiƙayin gaba ko kuma bushewan gaba, wadda take fama da matsalan ƙaiƙayin gaba ko kuma matsalan yawan bushewa, wanda wannan maybe sakamakon matsalan infection ne, matsalan sanyi ya sa wannan take yawan bushewa ko kuma take yawan ƙaiƙayi a gabanta. To in Allah ya yarda idan kina fama da wannan matsala ɗin, to ga hanya da za ki yi amfani da ita mai sauƙi domin ki magance wannan matsalar ba tare da kin sha wata wahala ba. Domin idan aka ce mace gabanta yana yawan bushewa kuma ko kuma tana yawan jin idan ƙaiƙayi, alamar ƙaiƙayi kamar allergy ne na fata. Wani abu ne wanda fata ta ji, wanda wannan abun kuma ba abu ne wanda ya kamata a ce fata ta ji ba. Kamar abnormality ne ko kuma matsala ne a fata a ce wannan ta ji. To in Allah ya yarda a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda za ki magance matsalan cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. To idan kina fama da matsalan wannan bushewar gaban, so za ki iya magance matsalar ta hanyar amfani da kaltufa wanda ake cewa apple cider vinegar. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalan yawan bushewar gaba ko ƙaiƙayin gaba, ƙaiƙayi ko yawan bushewa. Idan kina fama da matsalan yawan bushewar gaba ko ƙaiƙayin gaba, za ki iya magance matsalar ta hanyar amfani da kaltufa. Kaltufa ɗin nan shine ake cewa apple cider vinegar ko kuma natural cider vinegar. Za ki iya magance ƙaiƙayin gaba ta hanyar amfani da wannan apple cider vinegar ɗin ko kuma natural cider vinegar ɗin. Amma kuma ya za ki yi amfani da shi? Idan kika samu ruwa, idan kika ɗan samu ruwan ɗumi, ruwan da kika tafasa haka, normal ruwa kika ɗan tafasa, sai ki samu kaltufa ɗin. Yana zuwa akwai na kwalba, akwai na roba. To na kwalban dai ya fi kyau, shine original. To yanda za ki shi ne za ki ɗibi ko da kamar murfi 5 na wannan kaltufa ɗin. Idan na roba ne za ki iya raba shi kamar shida, sai ki zuba a wannan abin da za ki amfani da shi, sai kina kama ruwa da wannan ruwan. Idan kika samu ruwa kamar cikin buta, kika zuba kaltufa ɗin a ciki, to sai kina kama ruwa da shi, kina kama ruwa kina wanke gabanki da shi sosai. To in Allah ya yarda in dai kina wanke gabanki da shi, wannan yawan bushewan da ƙaiƙayin za ki samu waraka cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.